أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan gari mai albarka, garin Kumo Akko Local Government, a ƙofar gidan mai girma dagacin Bare a wannan unguwa ta Tashan Magarya. Kamar yadda aka faɗa, ziyara ce muka kawo ta musulunci da isar da nasiha dangane da abin da zai amfane mu a wannan rayuwa, mu gudu tare mu kuma tsira tare. Zan yi magana ne akan wasu zunubai da mutane suke wasa da su, kuma su suke musu illa a rayuwarsu ba tare da sun farga ba. Allah yana ta haramta wa mutane abubuwa da yawa, ba sa denawa, kuma sai su zo su nemi wani abu a rayuwarsu ma su rasa a wajen Allah. Ai ta kukan wahala, ai ta kukan yunwa, ai ta kukan talauci da rashi da buƙata, alhali kuma ba a kama hannun masu barna akan barnar da suke ba, ko masu zunubi akan zunubin da suke ba. Zan fara da maganar Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala lokacin da yake magana akan masu sakaci dangane da aikata laifi da aikata zunubi, daga baya su zo su yi da na sani. Kuma zai faɗi shin mai aikata zunubi da laifi yana da wata kima ne a wajen Allah, ko yana da wani matsayi a wajen mutane. Allah masa rahama yake cewa: wa ayyu dinin wa ayyu khairin fi man yara maharim Allah tuntahak. Ina addini, ina alheri ga mutumin da yana ganin abubuwa na haram, abubuwa da Allah ya wato ya iyakance na shari'a, amma ana keta su. Mutum yana kallo, yana gani ana fusata Allah, yana kallo, yana gani ana faɗa da Allah, a keta dokar Allah. Maharim Allah tuntahak wa hududahu tuda'a. Dokokin Allah ana tozarta su. Wa dinahu yutrak. Addinin Allah an bashi. Zamani ya zo ana ganin addini ƙauyanci ne. Zamani ya zo wasu suna ganin ci baya ne riko da addini. Idan a kasuwa kake kana ƙoƙarin kamanta gaskiya, sai a taima dariya, a ce wai kaji ustas. Idan kana ƙoƙarin cin halal, sai a ƙoƙari ana cewa yau ina halal ɗin take. Hatta kai ga wanda yake ƙoƙarin ya kiyaye ya yi daidai ya zama abin pointing, abin al'ishara bil banan, a ce gashi nan. Idan ma'aikata ce ta gwamnati kake, a ma'aikatar gwamnati idan a ita kake kana ƙoƙarin kamanta gaskiya, to insha Allah ta'ala ko a tashe ka daga ofishin, ko a ƙulla maka wani sharri a ɓata maka suna, ko kuma a takure ka, a canja maka, a sa ka inda za ka wahala. Kawai dai masu gaskiya suna wahala a wannan zamani. Ya ce wa sunnatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yurghabu anha. Ga sunna annabi ana kyamatatta. Mutum ya zama baridul qalbi, zuciyarsa a daskare, baya jin zafi yayin da aka fusata Allah. Sakitul lisani, baya magana. A ci mutuncin Shari'a, a keta dokar Allah, a yi fada da abin da Allah ya ce a yi. Mutum yana da damar ya yi magana, amma ya zama sakitun lisani, harshensa shiru, ba zai magana ba. Wai har yau ta kai ga kana ganin abu sai dai ka zuba ido, sai a ce ato me za ka ce? Mutane suna rayuwa a cikin barna, suna kallo, manyansu ba sa magana, ballantana ƙananansu. Wani alama ce na tashin alƙiyama. Kuma shi wato kullum abin da ya dame shi shine cinsa da shansa. Mai irin wannan sifa, in dai abincinsa ya samu, sana'arsa lafiya lau, yana karɓan albashinsa, to fala mubala bima jara ala dini. Ibn Qayyim ya ce bai damu da duk abin da zai faru akan addini ba. Ko me, idan kun lura da mutane yau da yawan su haka suke. In dai shi ya tsira da ɗan sana'arsa da aikinsa, yana ɗan karɓan albashinsa, yana ɗan abubuwansa, to duk abin da za a yi wa addini shi fa bai dame shi ba. Idan mai mulki ne, shi kujerarsa ce a gabansa. In ɗan siyasa ne, da zarar kun dangwala masa ƙuri'a, ba ya ci ya tafi Abuja ba, ba ya ci ya shiga majalisa ba, ba ya ci ya yi kaza ba, wannan ku ta ragewa. Ku zo ku yi ta wahala kuna kuka ko an ɓata muku addini ko an yi muku ba daidai ba. A'a, wallahi ba shine a gabansa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi fushi da mutanen da a wannan rayuwa suke ganin saɓon Allah ba sa hanawa, kuma ya yi musu alkawari zai jarrabe su bi a'zami baliyatin takunu wa hum la yash'uruna, da mafi girman bala'i, ibtila'i da zai iya samun su amma ba su sani ba, shine mautul qalbi, mutuwar zuciya. Ita zuciya tana iya rayuwa, tana iya mutuwa. Idan ta rayu tana bin Allah, idan ta wayi gari ba ta bin Allah, sunanta matacciyar zuciya. To alama ne na taɓewa, mutum yana ganin barna kuma amma bai zai gyara ba. Wani a gidansa ma ake amma bai zai hana ba. Ibn Qayyim ya ce Ahlus salahi qalil, masu kawo gyara kaɗan ne, ba su da yawa. Kuma wa aqallu minhum man yuti'uhum, kaɗan ne suke musu da'a. An fi bin mawaƙa, an fi bin maroƙa, an fi bin 'yan fim, an fi sauraron maganganunsu akan maganganun masu cewa Allah ya ce, annabi ya ce, saboda rafkana da kuma gafala. Ya ce wa Ahlus su'i kasir, masu aikata mummunan abu suna da yawa. Ya ce wa aksaru minhum man yuti'uhum, kuma wanda za su yi musu da'a su suke da yawa a cikin mutane. Ya ce hatta gadal ma'arufu munkaran wa gadal munkaru ma'arufan, har sai da aka wayi gari yau a rayuwa kyakkyawan abu, a ce a yi abu mai kyau, ya zama abin ƙi, abin gudu. Sannan kuma abin da yake mummuna shine abun so a wajen mutane. Ka duba shekarun da Ibn al-Qayyim ya yi, ka duba shekarun yau, ka duba abin da yake faɗa. Da zai zo wannan zamani da ba lallai iya rayuwa ba. Ya ce masu son sha'awa, atba'u shahawati an-nufus wa shubahati shaitan, masu ban sha'awar zuciya da shubuhohi na shaidan, suna koran mutanen kirki da mutanen arziki, kuma suna gaba da ahlul haqqi, ma'abuta gaskiya da ma'abuta imani. Daga cikin matsaloli na laifuffuka da mutanen Wannan al'umma suke fadawa na zunubi a cikinsu, yana mu'amala da su, suna mu'amala da shi. Akwai matsala ta neman maza, laifi ne. Asali namiji ya auri mace ne, mace ta auri namiji, su hayayyafa, amma namiji da namiji ba su haihuwa. Kuma a ɗabi'a salima, kubutacciyar ɗabi'a, lafiyayyar ɗabi'a, babu sha'awa tsakanin namiji da namiji. Don haka namiji da namiji yake iya zama da ɗan uwansa, ya ma kwanta a shimfiɗa guda, baya jin komai. Wannan ita ce ɗabi'a salima, ɗabi'a kubutacciya. Amma Allah ya ƙaddara namiji yana iya sha'awar mace, mace tana iya sha'awar namiji, saboda jinsin ita mace ce, shi kuma namiji ne. Haka ɗabi'a salima, kubutacciyar ɗabi'a, bai kamata mace ta yi sha'awar 'yar uwarta mace ba. Amma yau an shigo mana barna cikin ƙasashenmu da gidajenmu, sai aka cire wa ɗan adam namiji sha'awar ɗan uwansa, 'yar uwarsa mace, aka sa masa sha'awar ɗan uwansa namiji. Zayyana lahum shaytanu a'malahum. Kaga mace tana neman 'yar uwarta mace, musahaka kenan, lesbianism. Yanda ka san maza suna neman maza, wal iyazu billahi haram. To a wannan al'ummar yau zunubinta da laifinta ya kai ga mace tana neman 'yar uwarta mace. To yaya Allah bai zai fushi da mu ba? Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa'i bal antum qaumun musrifun. Allah yake ba da labari cikin suratul Araf aya 80-81. Annabi Lutu yayi magana wa mutanensa masu wannan mummunan ɗabi'a ta neman maza, ya ce yanzu ku zo mai alfasha irin alfashar da a duniya ba a taɓa yi ba sai ku. Abin magana shine malam, a duniya ba a taɓa neman namiji ba in ba mutanen Annabi Lutu ba, su ne na farko. Wannan laifin ba a taɓa yinsa ba sai mutanen Annabi Lutu. Sai kuma yanzu mu nan mutanenmu da suke maimaita wannan mummunan aiki da zunubi irin na Annabi Lutu din, mutanen Annabi Lutu din. Ya ce yanzu ku rinka zuwa maza kuna sha'awar su, ku bar mata? Lalle ku mutane ne masu ci gona da iri. Shi kuma wannan annabi haka Allah ya jarabe shi da waɗannan mutane ƙazamai, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Mu kuma nan har ci gaba ana ganin an ci gaba mace ta nemi yar uwarta mace. A lokacin Annabi Lut, mutum ya zama mai tsarki shine abin tuhuma. A lokacinsa ka zama kilin, ka zama mai kamewa, to shine abin a tuhume ka. Amma normal mutum a wajensu mai neman maza. Amma in an ga kai kana da kamewa, to kai ne ma abin tuhuma. At-taharatu fi mizani qaumi Lutin tuhmatun wa radila. Mutumin kirki mai kame kansa a zamanin Annabi Lutu koransa ake yi, fitar da su daga gidajensu ake yi, ce ku kore shi saboda mai ai baya neman maza. La ilaha illallah. Kamar yadda ake koran ahlul fasad min al-mujrimin, haka a lokacin Annabi Lutu ake koran duk mutumin da ya kame laifinsa baya neman maza. Wannan alfasha ta neman maza su a wajensu fadila ne, wahiyar tabi'a, falala ne, kuma ita ce ma ɗabi'ar kawai. Wannan yake nuna ma malam mutane suna iya zama cikin barna su narke a cikin barnan nan kawai su mai da wannan barnar ita ce ma daidai. Yanzu kamar al'ummar da samarinta suka jarabtu da shan wiwi, za ga duk unguwa duk matasa ana shan wiwi, wanda baya sha ma sai ga shine Kaga ba gidaje baya sha. Ko al'ummar da ta jarabtu da neman mata, ka tara samari 100 sai kaga duk aikinsu kenan, sai kaɗan biyu uku ne ba sa yi. An mayar da ɓarna ta zama ɗabi'a, an mayar da fasadi ya zama fadila, ya zama falala, ya zama abin so. Wallahi yan uwana, wannan abun mai kuka ne, mu zubar da hawaye. Kuma tabbas abun mu wayo Allah mun shiga uku ne, mu roƙi Allah, Allah ya kare mu da wannan bala'i. Da haka su wannan ɗabi'a ce da shi aka san su. Kuma duk wanda ma baya yin irin wannan halin, to su fa abun gaba ne a gare su. Ga Annabi Lutu a tsakaninsu, ai shi annabin Allah ne, annabin Allah ne, yana cikinsu. Kar ka ga irin azabar da suka yi masa, ya hana su aikata wannan mummuna abu, amma suna ganin cewa shi ne yake ba daidai ba. Shi Lut ɗin ya ce ga ‘ya'yana mata, ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Yace ku zo ku yi azzawajul halal, ku yi aure na halal. Amma sai suka wayi gari shine abin tuhuma, bal ma abin dariya ne. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'ati. Qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Wannan al-intikasa al-khatira fi fitrati bani adam, wannan ɗabi'a wanda mutane suka kawo ta mai haɗari a cikin fitra ta bani adam, ba wani wanda ya taɓa yi a duniya kamar yadda na gaya muku in ba waɗannan mutane na Annabi Lutu ba. Wal iyadu billah. To anan abin da nake so na gaya muku, za ku iya tambaya ku ce wai wannan harka ta neman maza daga ina ta zo ne? Daga kafirai ta zo. Kafirci ne, goyon bayan arnanci ne. Kuma suna da wasu abubuwa da yanzu nake so in lissafo mana su, duniyar kafirci da take yada waɗannan abubuwa a cikin duniyar musulunci da wata manufa don a karya musulunci, a karya musulmai. Luwaɗi da neman maza ɗabi'a ce da aka kawo ta cikin musulmi don a rusa addininsu, don a rusa ɗabi'arsu, a mai da su mutanen banza, su zama 'yan iskan gari, su zama wanda suke suna da ɗabi'a irin ta dabbobi, wanda ko dabba da wahala kaga taure yana neman taure, ko rago yana neman rago, da wahala. To amma an kawo mana shi cikin gidan musulmi, musulmi mai sallah, mai azumi, mai karanta alkur'ani, mai salatin annabi, amma an runguma masa, ya kuma runguma mummunan laifi, zunubi irin wannan wanda Allah ya fushi da mutane ya halakar da su, wal iyadu billahi, la ilaha illallah. Na farko dai suna rikitar da mutane shine at-talbisu ala nas bi da'awa ithbat al-ilm al-hadith li salamati tabi'ati al-liwat was sihaq, kuma wa adami mukhalafatiha lil halati sawiyya. Suna yadawa a rubucensu, rubuce-rubucensu a kafafen medias nasu cewa ai ba wani abu bane neman maza ko mata su nemi mata. A ilimi na zamani bai saba wa zamantakewa ba, kuma bai saba wa ɗabi'a ta ƙwarai ba. Malam, har lacca fa ake ana kwaɗaitar da namiji ya nemi namiji. Har lacca da samina ake yi, yaya mace za ta ci moriyar 'yar uwarta mace. Kun san manufar? Alƙur'ani ya ce ai aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Dan su haramta yin aure, su hana al'umma yin aure, sai suka kawo luwaɗi. Duk mai luwaɗi za ga ba ruwansa da matarsa. Duk mai neman maza baya waiwayen matarsa a gida. Kaga ashe an kawo mana ɗabi'a ne dan a rusa sunnar annabi da shari'ar musulunci da ta ce mu yi aure. Ku faɗaka ya ku musulmi. Suka shigar da wannan masifa cikin mata. Duk macen da take neman ‘yar uwarta mace, To za ku ga ba ta sauraron mijinta. Yanzu an sha kawo mana fatawa da cases masu yawa. Mutum ya ce matarsa ta ƙaurace masa. Idan ka zurfafa bincike, wallahi za ka ga malam ta shiga wannan ƙungiya ne ta 'yan maɗigo masu neman junansu su mata. Kuma wallahi ina gaya muku malam, mutum ya kiyaye gidansa, ba birni ba ƙauye a cikin wannan abu. Za ka yi mamakin matar da baka tsammanin tana wannan ɗabi'ar, wallahi sai ga hannunsa tsundum. Malam, har gidan biki da gidan yini suke yada wannan aƙidar. A gidan biki, a gidan yini ake tallata mace ta nemi 'yar uwarta mace. An kama wata mata tana neman 'yarta ta cikinta. Yanda namiji zai keɓance da mace, haka mace ta keɓance da 'yar uwarta, kuma wannan 'yarta ta cikinta. An kama wata tana tallata wata wannan harka ta maɗigo da neman mata, cewa ke karki ɓata kanki lokaci, ga harkar da zaki kama ba sai kin yi aure ba. Duka an kama ana wannan. Da haka maza ku kula da 'ya'yanku mata, suwaye ƙawayensu, haka ku kula da matanku na aure, suwaye abokanansu. Ba mamaki mace ta zo bakunta gidan 'yar uwarta mace ta kwana da ita a ɗaki. Kwana na zina, kwana na fasad, kwana na sihaq. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye. Bincike ya tabbatar da duk mai yin mu'amala ta neman maza ko neman mata, to zai gamu da al'amradul aqliyya an-nafsiyya, rashin lafiya na hankali da zuciya. Mutum sai ya samu taɓuwa na tunani, ko da ana ganin sa yana wanka ya saka babbar riga, wala tunaninsa sai ya canja. Mai neman maza, duk inda mai neman maza yake, to sai yana da mushkila, sai ya samu matsalar rashin yin abu a daidai. Haka ita ma mace mai neman mata yan uwanta. Shine al'amradul aqliya. Wannan kuma bincike ne aka yi aka tarar da shi a ƙasar Amerika tun a shekarar 1973. An tabbatar jinsin namiji ya nemi jinsin namiji yana tabbatar da cuta ta ƙwaƙwalwa da zuciya. Haka ita ma mace ta nemi yar uwarta mace, shine ashuzuzul jinsi kenan, yana tabbatar da wannan larura. To in baka daina dan Allah ba ma, ka daina dan kar ka samu problem, kar ka samu damuwa. Kuma duk mai neman maza idan yayi aure, to ba wai fa yana yin aure ne dan saboda shari'a ba, a'a, yana yin aure ne dan kar a ce bai yi ba, amma matarsa ba ita ce a gabansa ba. Wannan bai isa ba, yau har yara ƙanana ake da su, ‘yan ƙananan yara, ‘yan shekara 10, 11, 12, yanzu an fara yi da su. A yi raping ɗinsu, a je a biya musu buƙatunsu, a koya musu, a ba su kuɗi. Wannan ana yi, ya zama ruwan dare, kamar yadda ake wa yara ƙanana 'yan mata. Jama'a, wannan zunubi ne ba makawa a wajen Allah, akwai halaka. Abu na biyu, waɗannan mutane Turawa sun zo sun sannanta mana wasu dokoki da suke cin karo da addininmu, amma ba mu farga ba. Gani muke yi jin daɗi ne, ko kuma muna ganin morewa ne. Sun hana mu mu yi aiki da abin da Allah ya saukar, Ƙur'ani. Sun mai da Ƙur'ani ya zama tsohon yayi su a wajensu, kuma haka suke faɗa wa duniya. Balma ana ganin mai riko da Alƙur'ani to wannan extremist ne, extremist, ɗan tsananin addini mai kawo ta da zaune tsaye, musamman 'yan almaniya, al'almaniyatu nakida, waɗanda suke sun ɓata magana hukunci da littafin Allah, suka yi ta haramta wa mutane abin da Allah ya halatta musu, Suka halatta mutane abin da Allah ya haramta musu, da tunanin cewa wannan shine wayewa kuma wannan shine ci gaba. Suka nuna mutane cewa ai riko da addini takura kai ne. Suka halatta zina, suka hana abi alkur'ani, suka halatta zina, suka ce zina ba wani abu ba ne. Suka ce mace tana da yancin ta ba da mutuncinta ga wanda ta ga dama, ba nata ba ne. Abinda suke faɗa kenan, ai nata ne, ai mutuncinta ne, so za ta iya ba wanda ta ga dama. Suka ce matuƙar da namiji da mace sun yadda a tsakaninsu, to zina ba laifi ba ne. Shi yasa za ku ga a constitution na Turawa da mu ma wanda muke bi, in dai mace ta yadda, namiji ya yadda, su suka ittifaki a junansu, suka je suka sadu, to wannan fa ba laifi ba ne, babu wata hukumar da za ta iya ɗaure su. Sani ko kuna ganewa. Su a wajensu ba ta yadda ba, ba shi ma ya yadda ba, to su je su ta yi. A wajensu in yau namiji ya yadda wane ya zama mijinsa, namiji ya yadda wane ya zama mijinsa, tsakanin namiji da namiji ba laifi ba ne. Suka ce ai ya yadda. Akwai wani shugaba a Amerika, yana adiresin mutane a Amerika, taro da yawa, ya zo yana magana akan wannan auren jinsin. Daga ciki yana cikin bayanin sai ya nuna wani abu, sai ce ga wannan matata ce. Aka haska shi aka nuna shi, kuma namiji ne dan uwansa, ya ce matata ce. Su abin da suke mai da wannan luwaɗi, wai in kai ba sai ka yi aure ba, kuma ba ruwanka da kama gida, ba ruwanka da cefane, ba ruwanka da wani matsala haihuwa da larurar yara, kuɗin makaranta me da wannan suke yaudarar mutane su ce kawai dama aure ai sha'awa ne, biyan buƙata ne kawai, don haka kawai ka samu ɗan uwanka namiji wanda bai zai haihu ba, ta bugawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine tunanin wasu da yawa daga cikin da suka ɗauki wannan ra'ayi suke ɗabbaka shi. A yau a ƙasar nan ana iya baka ofa in za a yi luwaɗi da kai, ofa ta aiki, amma da sharaɗin ka yadda za a yi luwaɗi da kai. Da yawa an ba su, a neme su a luwaɗi da su. Wani an yi da shi an sai masa mota, wani an yi da shi an ba shi 100,000 kaza, wani yana neman wata alfarma ne a gwamnati, sai aka ce a'a ba za a baka wani alfarma ba sai ka je ka ba da kanka a wuri kaza. Wani ya je neman wata kujera ta aiki, shugaban gurin ya ce to mu sharaɗinmu shine sai an yi kaza da kai, dole sai an neme ka. Ya ce a'a, ya ce to ai ni ma wannan kujerar da na hau da ka zo neman alfarma, ni ma sai da na yi haka na same ta. Haka in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Bala'in ya kai ga har bayyana wannan abun ake yi ƙarar a fili saboda a yaɗa fushin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na uku, duniya maƙiya Allah sun ɗauki wannan zunubi. Duk inda mace da mai neman mace take to tana da matsayi. Duk inda namiji yake da neman namiji ɗan uwansa yana da matsayi, har ƙungiyoyi ne da su. Wannan tun daga Amerika har Najeriya. Ƙungiyar faɗa da Allah, ƙungiyar zubar da mutunci, ƙungiyar yaƙar shari'a, ƙungiyar zubar da kima. Wani yaro ya zo yake gaya min wata rana, ya ce malam ashe abin da kuke faɗa haka ne? Na ce a to da ba haka ba ne, ai bincike ne, ilimi ne, ai ana yi. In ka ji malami ya yi magana ana yi, sai dai kawai ba a so a faɗa ne. Ya ce wallahi malam a unguwarmu sai ga wasu mutane, wata ƙungiya sun taho, Wasu daga Lagos, wasu Abuja, an taho an ce za a yi mana seminar. Za a tura ma invitation ne ta waya, kuma a take za a ce ka turo da account number ɗinka, ka zo taron kuma ka ba da account number. Ya ce akwai wanda ake ba su 100,000 an tashi, akwai wanda ake ba su 200. Ya ce malam, akwai masu 500 ma manyan mu. Me ake yi? Ya ce mu dai an kira mu, an zo an tara mu cewa ƙungiyar maza da kuma ƙungiyar mata. Ya ce malam, a gabana na ga an zana farjin mace, ana nuna wa mata da kuma duk wani wuri na sha'awa a jikin mace. Wani zai ke zuwa, shi lecturer kenan, sai ya zana a allo yana bayani wa mata masu wannan neman mata yan uwansu, in kina so yar uwarki ta ji daɗi da ke, ki ji daɗi da ita, to ki taɓa nan, ki taɓa nan, ki taɓa nan, ki taɓa nan. Ana ihu, ana fito. Haka shi ma namiji, a zo a zana al'aurarsa, a zana dukkan wuraren da ake taɓa wa namiji a tayar mai da sha'awa, ɗan uwansa namiji ya masa. Allah ya isa. Wasu sun samu dama suna fusata Allah. Allah kai mana maganin su. Ya ce ai wannan kuma malam, a ce da ku bayan wata kaza akwai taro a babban gari kaza, su kama muku hotel, su kashe muku kuɗi, a ba ku kuɗin jirgi ko kuɗin mota da kuɗin sallama. Dan Allah ba dole a ja samarin mu cikin wannan abun ba. Malam, ya haɗa wannan manufar suke da kuɗi tsugugu. Kar ka ɗauka aikin banza ne. Har likitoci ne da suna su masu zaman kansu, ta yadda in mutum ya je an yi wannan luwaɗin da shi, zai je likita ya bashi wasu ƙwayoyi a ƙara mai ni'ima. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billah. Suna samun taimako da agaji da wasu ƙungiyoyi, yatanasaru ba'dhum ba'd, kuma suna da haɗin kai. Duk ɗan luwaɗi ya san ɗan uwansa ɗan luwaɗi, kuma ƙungiyar luwaɗin da take garin nan tana da alaƙa da wadda take Kaduna, da wadda take Abuja, da wadda take. Akwai shekarar da ma har rally suka yi ma, suka fito ma 'yan luwaɗin suka fito suka nuna duniya, ana ɗaukan hotonsu, ga ƙungiyar luwaɗi nan tana zagaye, kuma a Najeriya, Abuja aka yi abu. Kaga zunubin ya yi girman da ya yi ƙarfin da har ma mutum yana iya fitowa a fili ya nuna shi mai neman maza ne. Daga cikin alamomin masu neman maza, yadda ake gane su, ku rinka fahimta yau da gobe. Duk wanda kaga abokinka ne, bini-bini da kun zo kuna wasa ko hira, sai kai hannunsa yana taɓa maka gabanka kamar wasa yake, to ɗan neman maza ne. Zai kamar hannunsa subucewa yayi, ko zai taɓa ka ko wani abu, kawai sai kai hannu gabanka, ko kuma ya kai hannu duwawunka ta baya. Alama ce ta 'yan neman maza. Da kuma turo da al'auran namiji. Akan ɗauki hoton al'auran namiji sai a aika wani. Duk wanda ka ga ya maka wannan, ya ɗauko hoton al'auran namiji ya aiko maka ta waya ko ta WhatsApp, to yana nuna maka shi mai neman maza ne. Ka shirya? Ko kuma yana yawan son in kun kwanta a wuri guda ku haɗu, sai ya nuna kamar bacci yake, sai ya rinka ɗaukan jikinsa yana danne ka. Ga wanda suke kwanciya wuri guda, shi yasa shari'a daman ta haramta balagaggu su kwanta a shimfiɗa ɗaya. Amma in ka ga mutum da yake da wannan ɗabi'ar, ya ɗora hannun, ya ɗora jikinsa a jikinka kuna bacci, to mai ɗabi'a ce ta neman maza. Ba mamaki wata ranka ji da daddare yana ƙoƙarin kwance maka wandonka, da haka sai a kiyaye. Shi yasa ko yara ne ƙanana aka fahimci wani yana yawan hawa kan wani a kwanciya a bacci, a rinƙa raba su. Wannan su ne kaɗan daga cikin alamomin masu wato neman maza. Da kuma sign, suna da wani sign da suke yi.
Wasu alamu da yatsunsu ko wasu language, ba zan faɗa ba da dan komai ba saboda kada ya zama mun taimaka wajen yaɗa waɗannan abubuwa marasa kyau. Amma suna da shi, suna magana wa junansu, wane ya yi kaza, wane kaza, da yadda za su haɗu da sauran, duk suna da shi. Haka mace mai neman 'yar uwarta mace, su ma suna da wannan sign ɗin. Idan kin ga 'yar uwarki mace kullum bini-bini da an yi abu sai ta rungume ki, to wannan alama ce ta mace mai neman maza, mai neman mata. Ba runguma na ɗabi'a ba, a'a, abin ya yawaita ya wuce ƙa'ida, to shi ma a kiyaye. Da son kwanciya a shimfiɗa guda ɗaya da kuma haɗa jiki. Duk inda mace mai neman 'yar uwarta mace take, to za ga tana sha'awar ta kwanta da 'yar uwarta mace su haɗa jiki don ta samu wata biyan buƙatarta. Wannan alamu ne don a guje su. Suna kyautar sarƙar ƙafa, suna kyautar sarƙar ƙafa, kamar yadda wasu matan suna ɗaura sarƙa a ƙafa ko zobe a ɗan yatsansu na ƙafa. Sign ne, alama ne na cewa su masu neman mata ne 'yan uwansu. Akwai waɗanda suna samun kayan bacci na mata. Wannan na muku bayanin mata da mata kenan. Sai samu kayan baccin mata, sai ta rinka kai miki kyauta, gift. Ba za ta baki gift ɗin lemo ba, ko ruwan sha, ko taliya, ko shinkafa ba. Sai ta nemo kayan bacci, sai ta ci gashi ta baki gift. Idan ka ga matarka wata tana kawo mata kayan bacci, kayan tsiraici, to ka shiga tsakaninsu, ba mamaki mai neman mata ce, ana so a sa matarka a cikin wannan ƙungiyar. Kuma wasu idan suka rena matan, har sa su suke su gwada musu, mu je in gwada miki. A gabanta ta kwaɓe yar uwarta mace, ta sa mata kayan bacci, ta ce ga wanda zaki. In ta gama sa mata, sai ta rungume ta kamar suna dariya, kamar suna wasa haka, sai ta rungume ta, sai ta tattanka taɓa mata wasu wurare da za ta tayar mata sha'awa a jikinta. Duk wannan sifofi ne na matsiyata, mutanen banza masu wannan mummunar ɗabi'a. To asirinku ya tonu, kuma ilimi ya bayyana halinku. Akwai website, abu na huɗu kenan, waɗanda suke koyar da neman maza da neman mata. Yanzu wanda yake so ya koyi sana'ar neman maza da yanda ake yin ta, to akwai website a cikin wayoyin mutane suke yi. Kai, akwai inda ma za a nuna ma gashi namiji yana neman ɗan uwansa namiji, kame da wani namiji ya zama matarka. Suna da website da suke yaɗa, ko kuma ita mata ta ainihin wato shiga ita ma ta koyo. Kaga mata aure ta ƙaurace mai gidanta, sai ta shekara ba ruwanta da shi. Wallahi duk wanda ya ga matarsa ba ta yi da shi, aka ɗauki lokaci ya bincike ta. Ba cewa ne duk haka suke ba, amma fa zamani ya zo da dole mu sa ido akan iyalanmu da matanmu. Malam, idan suna wannan bala'in, ba ruwansu da neman mijin aurensu, kamar yadda shi ma namiji mai wannan ɗabi'ar ba ruwansa da neman matarsa ta aure. Wannan adawa ce iblisiya, kuma Allah ya yi bayani, shaidan daman ɗabi'arsa ne. Wastafziz man istata'ta minhum bisautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, cikin suratul Isra'i aya ta 64. Daman ɗabi'ar shaidan ne sa mutum ya bi shi da dukkan hanyoyin da zai bi shi. Wannan shine al-istifzazu shaytani ake cewa, wanda mutane suna neman kuɗi da shi. Mace ta nemi 'yar uwarta mace a biya ta, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji a biya shi. Abu na biyar, akwai siyasar tamkinul mar'ati fil mujtama'atil islamiyya. Wata siyasa da suka zo da ita ta yaudara cewa wai a kafa mace, wai mace ta zama tana zaman kanta, tana da ƙarfi, tana da fawa, tana da iko.
Bini bini sai ka ji an ce ai an tauye hakkin mata, ai mata ya kamata ku zo a baku hakkin ku. Yanzu wanda zai sa ki je ki nemi yar uwarki mace shine zai baki hakki? Kaga an koya wa mace fanɗarewa miji, kana yi wa matarka tsawa tana maka tsawa, kana cewa kar a yi tana cewa sai an yi din. Yuhawiluna an yaj'alu al-mar'ata karrajul, ƙoƙari suke yi su mai da mace kamar namiji. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai bambanci tsakanin namiji da mace, daidai da kamanceceniya ma haramun ne mace ta yi ƙoƙarin kamanta kanta da namiji, haramun ne namiji ya yi ƙoƙarin kamanta kansa da mace. La'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wa la'ana Allahu al-mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, kuma riwayar Imam Nasa'i, a riwayar Abu Dawud da kai, hadisi na 497. Allah ya faɗa a Ƙur'ani, walaysa dhakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba ne. Allah ya faɗa Ƙur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Maza su ne sama da mata saboda an fifita namiji akan mace. Amma su a wajensu zalunci ne wai a ce namiji ya fi mace. Da haka yanzu da yawa daga cikin matan 'yan boko, wallahi malam baka isa ka ce ta je ta dafa ma shayi ba. Da yawa akwai su malam. Wani ya faɗa ya ce a ni na ma haƙura wallahi, ni dai in ba ta umarni ta bi ba za ta bi ba, saboda ta shiga feminism, annasawiyya, feminism. Wannan wani abu ne mai zaman kansa da za mu yi lecture akan menene, what is feminism. Yanzu wannan matan birni 'yan boko abinda ake nuna musu kenan, daidaito, cewa namiji bai fiki ba fa. Da haka masu wannan aƙidar daidai da aure, in ka aure ta sai da ra'ayi ta yadda tukun saduwar aure ma da za a yi. Za ta iya kafa ma sharaɗi sai ka biya ta kuɗi. Za ta iya taka maka birki ta ce ta ja maka layi. Magana za ta fita unguwa ka ce ba za ta je ba, sai ta ce to ka fi ni ne. Wannan aƙidar da yau ake kawo duniyar mata kenan. Ai baka fi ni ba, tunda baka fi ni ba ya za ka bani umarni ka ce kar na fita? Wannan duk yana daga cikin abin da wannan feminism yake kawo mutane, da ƙoƙarin daidaito tsakanin namiji da mace. Sun ƙaryata ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sun ƙaryata ainihin walaysa dhakaru kal unsa, sun ƙaryata fifiko da shari'a ta yi wa, ta ce ainihin wato ɗa namiji ya fi mace. Kasuwa in ka fita ita ma sai ta fita, unguwa kuma ba na daman ba tambaya. Wannan fa abu ne da yake faruwa yanzu. Za ku zo ku zauna a gida, amma wallahi wai batun wai za ta fita unguwa ta tambaye ka, a'a sai dai ka ganta a waje kawai. In kun haɗu ta yi bye, kai ma ka ce bye bye bye, shikenan kawai. Ba maganan ka ba ta umarni, babu. Saboda ta zama wayayya, wai ta zama yar boko, ita ma ta san duniya yanzu. An nuna mata namiji bai isa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da maƙiya Allah suka kawo mana a wannan zamani. Wannan jaka ce ƙwaya ɗaya, jakar fitina kenan. Da haka ya kamata 'yan uwana mu yi ƙoƙari mu kiyaye duka waɗannan maganganu. Ana yin su ne ba don komai, don mu tsare addininmu. Kun ga wannan musuluncin da kuke gani, wallahi ni'ima ce babba. Kuma wallahi malam, maƙiyanmu ba sa son mu su gan mu muna sallah. Ta inda arne yake kafiri, baƙin cikin duniya ya ga ana sallah, ba sa son ga masallaci, ba sa so. Kuma duk inda mai sallah zai ci gaba ba sa so. Da haka sai suke mana dabara da wayo, duk hanyar da abin da za su rusa tarbiyyar mu ta musulunci da addini to suna kawowa.
Amma ba mu gane ba. Yanzu wannan harkar da kake gani ta harkar neman mazan da mata su nemi 'yan uwansu mata, ai harkar su ce. Daga ƙasar Turai aka yi kwangila abin aka kawo. Yanzu idan mace za ta nemi 'yar uwarta mace, to ina ruwanta da aure? Akwai yarinyar da ta fito Facebook ta ɗau hoton kanta ta ce ita da aure har abada. Ta ce aure wahala, aure bauta, aure matsala, ka je kai ta haihuwa a gidan wani. Dan sha'awa ne da biyan buƙata, ba ga hanyoyin da ake biyan buƙata da sha'awa ba. Za ta yi aure da ita 'yar uwarta mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To illar in mace ta sha boko ba tarbiyya addini kenan. Allanta wannan bokon, wannan tunanin shine Allanta. Da haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kiyaye mutuncin kanmu, kuma duk abin da zai iya taɓa mana addininmu da shari'armu, to kar mu goyi bayansa. Daga nan nake kira ga hukumomi da sarakuna da manya-manyan 'yan siyasa, tunda muna ƙofar ɗaya ne daga cikin sarakuna, ku sani cewa akwai hakkin Allah a kanku dangane da talakawanku. Duk wata ƙungiya da za a kawo da sunan taimako, ku bincika ku ga taimakon me? Taimakon lalata addini ne? Taimakon shigo da wata aƙida ne? Kar ku karɓa. Ku ce alhamdulillah ba ku da buƙata, ko ku karɓi abin ku murƙushe shi. Ku ce musu kun karɓa amma ku murƙushe shi. Saboda akwai ƙungiyoyi da suke shiga cikin mata da sunan ƙungiyar taimakon mata. Ga matarka tana gida sai a ce an kira ta an ba ta keken ɗinki, kai kana murna kullum za a kira ta mitin. Wallahi ba sun ba ta keken ɗinki ne don su mata maganin talauci ba, suna so su koya mata mace ta nemi 'yar uwarta mace ne. Yanzu mace tana Gombe sai ka ji an kira ta mitin Abuja. Matarka kawai ta shiga wata ƙungiya a intanet, ta WhatsApp suke chatting ko ta kaza, sai ta ce ai suna da wani babban taro a Abuja, suna da wani babban taro a Kaduna. Akwai wani da ya kira ni a waya ya ce ga matarsa nan ta taho daga garinsa, tana zaman aurenta, za ta je wani abu, wai za su yi wata 4, an kama mata hotel da maza da mata ne, duk an zuba su a hotel, za su yi wata 4, za su yi wani kwas, ko matar aure. Wai ya bugo yana tambaya yaya, na ce lalle diga ne kai, kai sai ka bata mata ta je wani birni a kama mata hotel, matar aure, kuma abin nan da maza da mata a ciki. Kai kana da garantin wa zai kare maka mutuncinka? Kai kana da tabbacin ba za ta je tana kwana da wani ba, ko wani oganta ya zo yana kwana da ita? To malam, hanyoyi na halakar da mu suna nan da yawa. Kuma abin tausayi, wannan daga ƙananan 'yan mata an fara samu su wannan tunanin. Sai a zo ana zagin aure, ana ta kawo matsalolin aure, sai a ta kawo misalai na rashin mutunci da wasu ma'aurata suka yi, sai a ce yanzu wannan zaki je ki bata lokaci ki. La ilaha illallah. Allah ka tsare mana zuri'ar mu, Allah ka tsare mana 'ya'yanmu. Barin dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Iya abin da nake so na faɗa kenan. Wannan ita ce lecture mu ta farko. Wata lecture kuma za mu ɗauko wani topic ɗin da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala da za mu ɗora. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. So muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya azurta mu da haɗuwa a nan guri. Wani ɗan uwa ya rubuta takarda cewa ya kamata a yi bayanin kyawawan ɗabi'u na musulunci, ba don komai ba saboda shi musulmi ya ƙara samun kwanciyar hankali, ya riko da wannan addini, ya gane addini ba addini ne na takurawa ba. Wataƙila wanda ba musulmi ma ya ji ya san cewa addini ne wanda yake mai sauƙi. Na farko dai a gurguje, shi musulunci gata ne ga ɗan adam. Wannan shine gaɓar farko. Musulunci gata ne ga ɗan adam, ma'ana addini ne da Allah ya yi shi dan ɗan adam ya samu daɗi, ya samu raha, ya samu kwanciyar hankali. Me kana da Allahn da ya halicce ka, sai aka ce ka masa sallah. Me aibu a cikin sallah? Yesu Almasihu ma yana sallah. Aka ce karkace haram.
Aka ce kar ka zalunci wani. Duka wannan a cikin maganganun Annabi Isa alaihi salam duk akwai su. To kaga ashe addini ya zo da mutunta mutane ne, da kimanta mutane, da tsare musu darajarsu. Me gata? Saboda in baka yi shi ba ka mutu sai Allah ya kona ka. Yanzu daidai ne Allah ya baka ci, ya baka sha, ya baka lafiya, ya ma duk abin da ya maka, kuma ka guji bauta masa? Wannan shine. Ko meye musuluncin nan? Sallah. Babban ibada a addinin musulunci shine sallah. Asubahi, azhar, la'asar, magariba da isha'i. Sai ba da zakka. Idan ka tara kuɗi, ba da zakka taimakon mutane ne. Ka tara kuɗi, Allah ya baka, ka cire hakkin Allah ka raba mabukata. Sai azumi da muke yanzu, shi kuma a gwada imaninmu, mu ƙi cin abinci tun daga safiya har dare. Don wa? Don wannan Allah da muka yi imani muka yadda da shi. Ba ma ganin sa amma mun yadda akwai shi, don shi ke ba da ruwan sama, shi ke ba da ci, shi ke ba da sha, shi ke kaza, shi ke kaza. Kuma ya gaya mana sakamakon wanda ya yi azumin nan guda 30 ko 29, annabi ya gaya mana cewa sakamakonsa gidan aljanna. Sallar tarawihi ya gaya mana in kayi, duk wanda ya je masallaci aka yi asham da shi har aka gama azumin nan gaba ɗaya, insha Allahu daren 29 ƙarshe an gama an yafe mai zunubinsa duka. Kaga wannan bonus ne, falala ce. Ya ce mana duk wanda ya samu lailatul qadri, Allah ya masa arziki ya dace da lailatul qadri, to shi ma an yafe mai zunubinsa. Hadisi sahihi. Sannan addinin musuluncin nan fa shine addinin da ya fi kowane addini kula da hakki na ɗan adam. Yanzu mu a musulunci bai halatta ba haka kawai mutum ya ɗauki makami ya kashe wani ko da ba musulmi ba ne. Me ya maka? Ko kun san manzon Allah ya zauna da Yahudawa a Madina? Ku duba Yahud fa, ba Yahude mai ƙin musulunci. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. A cikin suratul Ma'ida Allah ya ce wanda suka fi kowa gaba da musulmi su ne Yahudawa. Qur'ani ya ce waɗanda suka fi kowa son musulmi, kusa da musulmi, su ne Kirista. Akwai wannan aya a cikin Alƙur'ani, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ya ce wanda suka ce su ne nasara Kirista, Allah ya ce sun fi son musulmi sama da Yahudawa. To kaga wannan yana nuna cewa ashe musulmi da Kirista za su iya zama wuri guda, su raba gonaki, su zauna a gidaje, su yi kasuwanci, su yi zamantakewa, a yi ƙungiya ta kare unguwa, ƙungiya ta koran ɓarayi, ƙungiya ta hana shaye-shaye, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Ta duba Yahudu, duba tsananin addinin Yahudu da ƙiyayyar Yahudu ga musulmi, amma wallahi annabi ya zauna da Yahudawa a Madina sallallahu alaihi wasallama, dan a nuna ma addinin musulunci fa zai iya zama da kowa. Kai in taƙaice muku zance, cikin kyawawan ɗabi'ar annabi ya yi makoci wanda ba musulmi ba, ga gida ga gida, kuma ya nuna gabarsa ga annabi, ya rinka ɗiban shara yana zuba a gidan annabi, amma daidai da rana ɗaya annabi bai taɓa faɗa da shi ba. In ya zubo sai ya sa a kwashe, me a ciki ba damuwa. Annabi ya yi yaro ba Yahude, yaronsa ba Yahude ya je yana gaishe shi bai da lafiya. Yaron nan ba Yahude ne ya kwanta ba lafiya, annabi da kafarsa da darajarsa ya taka ya je gaida ba Yahude. Amma da ya zo gaishe shi, annabi sai yake tausaya mai, ya ce ka musulunta mana, aslim, ka musulunta. Yaron ba musulmi ba ne, ya ɗaga kai ya kalli babansa, shi ma ba musulmi ba ne. Baban saboda tsabar kyautatawar da annabi yake yi wa ɗansa, sai ya ce da baban, sai ya ce wa yaron, atai Abal Qasim, ka yi da'a wa baban Qasim, yi da'a wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kawai yaron ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Annabi ya fito yana murna, yana jin daɗi, yana yi wa Allah godiya. Duba very good human relation daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata mata wadda ba musulma ba ta ɗauko guba ta zuba annabi.
A cikin nama ta kawo masa sadaka da taimako, kyauta kai, tunda bai cin sadaka. Ya ɗauka zai ci naman, ya fara magana, ya ce karkaci, akwai guba a cikina. Wasu daga cikin sahabbai suka ci nama suka mutu take. Annabi ya ce a nemo matan nan, a kamo ta. Aka kamo ta. Me yasa kika yi mana wannan? Tace ba na son ka ne saboda ni ba musulmi ba ne, ba na son ka, so nake ka mutu in kashe ka. Yace me na miki? Tace kawai ba na son ka. Sahabbai suka ce a kashe ta, a kashe ta. Annabi ya ce ku ƙyale ta. Ya mata afuwa, ya ce wata rana za ta musulunta, za ta gane. Addinin musulunci ba addinin tada hankali ba ne, addini ne na haƙuri, addini ne na mutuntawa. Kuma har kyauta da ba da abu na arziki duk ana yi. Suwa ake so a jawo su su fahimci gaskiya, a taimaka musu. Idan makocinka bai da lafiya, ba musulmi ba ne, shiga gidansa ka gaishe shi. Idan aka kwantar da dan uwanka ba musulmi ba asibiti, je ka ka gaishe shi asibitin. Ka je ka gaishe shi, ka ce Allah baka lafiya. Idan an masa haihuwa, taimaka masa in mai buƙatar taimako ne. Ka masa murna ya samu karuwa. Ko da shi bai ma ba, kai kai masa. Wannan duk addinin mu ya karantar. Idan ya shiga yunwa, ɗauki abinci ka bashi. Idan ya zo neman bashi, taimaka masa ka bashi. Idan ɗansa ya shiga matsala ko da jami'an tsaro, je ka taimake shi. Duka wannan fa shari'a bata hana ba. Kaga magana faɗa da ƙiyayya da gaba duk bata taso ba. Zaman lafiya musulunci ya zo da shi, amma ana so a nuna mahasinul islam. Ina da wata lakca insha Allah da zan yi watakila ko a garin nan ko a wani guri, kyawawan ɗabi'u na musulunci wanda ya kamata wani ya gani ya koyi da shi, ya sha'awarsa. Irin wannan misalan suna nan barkate da za su baka sha'awa. Kun san wani abu? Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sabon sun shiga matsi da kunci a lokacin da farkon musulunci ya zo. Annabi ya ce su fita su bar Makka, su tafi su hijira. Kun san ina ya tura su? Gurin Najashi. Najashi fa kirista ne, sarki ne kirista. Ku bincika a tarihin kiristanci, akwai Najashi a Habasha, Abyssinia, Ethiopia. Babban sarki ne. Annabi ya ce musulmi sahabbai ku tattara ku tafi gidansa, ku je ku zauna a wurinsa, saboda mun yadda sarki ne ba musulmi ba ne, amma baya zalunci. Hijira ta ɗaya, hijira ta biyu, har su Ja'far dan uwan Ali bin Abi Talib suna cikin wanda suka yi hijiran nan. Ashe akwai kyakkyawan relation, alaƙa inda zaman lafiya da ƙaunar juna. Da haka musulunci addini ne mai kyau da ya zo da alkhairai, ya zo da amfani. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.